An haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga 'ya'yan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
To ku gafarce ne da na sa wannan abun. Kun ji ai shi ya faɗi wannan magana ko? Hadisai ne ga yanan wanda yanzu nan ga su muka karanta ya ce ƙarya ne. To saurari ka ji kuma wani, shi kuma wani hadisin wanda shi kuma ya yadda.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa. Aisha ta ce sai in gano, sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, kuma yana sallarsa. Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. Kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To al'umma, ku duba wancan abun da yake abu ne na karama, abu ne na mu'jiza, abu ne mai kyau, sun ce ba su yadda ba. Amma shi kuma wannan tunda aibu ne ya yadda.
Ya yadda.
Yanzu don Allah sai an gaya muku waɗannan mutanen kwata-kwata ba gaskiya suke nema ba, kuma zancen su ce ƙaunan manzo Allah ce, wallahi ƙarya ne.
Wallahi gaskiya ne.
Ai ya kamata kai a matsayinka na masoyin annabi ya akai kuma yanzu Allah ma baka san wani abu ba. Yanzu zancen kaciya ɗin nan gashi nan a cikin Al-Mu'jamul Awsat na Dabarani, juz'i na 2, hadisi na wato shafi na 306, hadisi na 5460, wanda ya magana an Anasin, wato Anas bin Malik kenan, radiyallahu anhu, qal, ya ce wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam mahtunan masruran, ya ce an haifi manzo Allah da kaciya. To shi Anas shi ya ruwaito hadisin kaciya, suka ce shi wannan hadisin ƙarya ne. Amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito cewa mahaifin annabi na wuta, shi kuma sun yadda. Kuma duk mutum ɗaya ne, Anas ne duka. Anas shi ya ruwaito hadisin cewa an haifi manzo Allah da kaciya, sun ce ƙarya ne. Amma kuma Anas ɗin nan shi ya ruwaito, shi aka ce ya kawo hadisin da aka ce mahaifin manzo Allah na wuta, shi kuma sun yadda. Wai masu ƙarya suna ya aka kuke irin wannan abun?
Wallahi ta ƙara walwala.
Eh? Kuma ya kamata mutanen Kano in za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta. Cikin wannan hadisan akwai tumaki, ‘'ya'yan tumaki, akwai magana ‘'ya'yan arna.
A'a.
To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo ƙaryatawa, to a yi mashi tambaya a ce to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan ‘'ya'yan arna? Saboda irin tambayar da suka yi ma wancan malamin kenan ai.
Gaskiya ne.
Eh? Ba wai zancen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kwata kwata ba wannan magana ce za a yi ba. Ba magana wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a'a, ƴaƴan tumaki da ka kawo, ana maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan tumaki, da kuma ana cikin maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan arna. Ya aka kai wannan misalin, ana misalin manzon Allah sai ka kawo ƴaƴan tumaki ciki? Ya kamata wannan abin zaka nuna cikin hadisin.
Gaskiya ne.
Irin ba ai kun ce haka dama ake muƙabala, haka kuke yin ta nan wadda kuka yi a baya.
Alaikum.
Hmm? Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma duk waɗanda suke kumfar baki a wancan lokacin, yanzu kuma su suke kumfar baki ta kariya. Eh? Duk wani abu na aibu ku kunya da sai ku tabbatar da abu in dai aibu ne, kun san ya za ku. Yanzu wannan littafi na Ashama'ilul Muhammadiyya, duk hadisan da ke ciki nan ake magana karamomi na manzo Allah, to da ka karanta wannan za su ce ƙarya ne.
Kuma.
Eh, da ka kawo kuma wannan zancen kwarkwata ko na ba, sai su ce to wannan ya inganta. Eh? Alaramma.
Alhaji.
Sannan kuma wato zan ba da sanarwa waɗanda suke magana akan maganan muƙabala, cewa su ba za su yi muƙabala da Yahaya Masussuka ta intanet ba, ba su so a yi ta kan idon duniya ta intanet, sun yi so a zanna gaba da gaba. To na farko na ansa maku muƙabalar gaba da gaba, tambaya ɗaya ce gare ni, ita kawai nake so ku ansa mani.
Gaskiya ne.
Ga tambaye, ga tambaye.